Rahmanir Rahim. Ta ƙarashe tare da fashewa da kuka, ni kam tun da ta fara magana nake kukan, sai Hajiya Fati ce ta koma tana rarrashin mu akan insha Allahu Baffa ba zai mutu ba, mu ci gaba da taya shi da addu'a. Daga nan ta hau bawa Adda Maryam labarin yadda muka yi a kotu, har ta kira Adda Fatima a waya ta fito ta same mu a waje. Sai da na ga Adda Fatima da Hajiya Fati sun yi nisa a tattaunawa yadda za a bullo wa shari'ar mu a zama na gaba. Na ja Adda Maryam gefe ina, "Adda, a yanzu ba ni da kowa sai ku, ba ni da wanda za su rufa man asiri sai ku. Ciki dai ba na Mahmud ba ne ko?" Adda Maryam ta ce tana dafa ƙirjinta. Na girgiza kai ina, "A'a Adda, ba maganar da zan miki ba kenan. Batula, dan Allah dan Annabi kar ki kashe mu, ki bar mu mu ji da masifar da muke ciki. Kar ki gaya min abin da zuciyata za ta buga dan Allah." Adda, ba wani abu zan faɗa miki ba, dama so nake na ce miki ba zan sake komawa gidan Hajiya Fati ba. Saboda me? Idan baki koma ba, gidan uban wa zaki zauna asirin ki rufin? Adda, mijinta yana cikin waɗanda na yi soyayya da shi a baya, yana cikin waɗanda nake wa dabaru, ban san shi ba ne sai jiya da ya dawo. Adda, ba yanda bai yi kafin na yi aure ba akan na bashi kaina na ƙi, to jiya da ya dawo har ɗaki na ya shigo da tsakar dare. Ina tsoron matarsa ta gano akwai alaƙar da ke tsakanina da shi tun kafin ta kai ga ganowa, gwara na bar gidan. Adda, dan ya ci alwashin sai ya fanshe kuɗinsa da na ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Batula, kin shiga uku, Batula kin zama annoba. Yanzu a kwashe kwashen naki har da mijin baiwar Allah nan da take son taimaka mana asirin mu ya rufu. Batula, mai kika rasa a rayuwarki da kika jefa kanki a cikin irin wannan tashin hankali da masifu kala-kala suke ta bullowa? Batula, baki rasa ci ba, baki rasa sha ba, sutura daidai gwargwado ana ƙoƙarin yi miki. Amma saboda rashin godiyar Allah, Batula, kika rinka bin maza da sunan dabaru kike don ki samu kuɗi. Batula, miliyan nawa kika tara a dabarun da kika yi? Yau ga irin tana. Kin tsinci kanki a masifa, Batula. Idan har kin san ba Mahmud ne ya fara sanin ki ba, gwara ki rufa mana asiri mu janye karar. Ki je ki nemo a cikin waɗanda kike dabarun da su, ki nemo uban jaririyar nan. Batula, wallahi ban yarda da ke ba, ko BF aka ce min kin yi ba zan masa ba, kin bani tsoro. Har irin Alhaji mijin Hajiya Fati da zai iya haifar ki saboda son kuɗi zaki iya wani dabaru wai dan ki samu kuɗi a wajensa. To yanzu ina zaki koma idan kika bar gidan Hajiya Fati? Idan ta tambaye mu dalilin da yasa kika bar gidanta, mai za mu ce mata? Adda, ban sani ba, da ina da damar da zan mai da hannun agogo baya, wallahi da duk ban biye wa son zuciyata na aikata abin da na aikata ba. Shi yasa nake so ku tallafa min kar na ƙara shiga matsala. Dan zama na a gidan ta hatsari ne. Adda Maryam tsabar bakin cikin masifin da Batula ke ta jefa su, kuka ta fashe da shi, ta nufi wajen da Hajiya Fati da Adda Fatima ke tsaye. Ta jawo hannun Fatima gefe cikin kuka ta hau bata labarin duk yadda suka yi da Batula. Salati kawai Adda Fatima take tana, "Wannan wani irin masifa ne wannan? Wani irin bala'i? Yarinyar nan yanzu har da mijin Fati a cikin waɗanda take mu'amala, na shiga uku na lalace. Yanzu meye abin yi, Adda?" Abin yi shine ta shiga duniya kawai, don ke ma kin san bata isa zama a gida ba saboda Baffa ya ganta, komai na iya faruwa. Adda Kubra, kin san yanayin gidan aurenta, ni kuwa gidana ɗaya da kishiyoyi na, tafiya da ita na nufin tonon asirinmu. Yanda ta rinka dabaru tana samun kuɗi, yanzu sai ta yi dabaru ta nemi wajen zama. Wallahi ba za ta koma gidan Fati ta tona mana asiri ba. Ni na san mai zan ce wa Fatin. Adda Fatsima ta ce rai a bala'in ɓace, ta nufi wajen Hajiya Fati da ke ta waya. Tana isa wajenta ta saki fuskarta tana, "Fati, mun gode da karamcinki, Allah ya saka miki da alkhairi. Sai dai ki yi haƙuri, Batula ba za ta koma gidanki ba saboda wani dalili. Mun gaya wa kakarmu duk halin da ake ciki. Ta ce ta koma gidanta ta zauna." Cikin mamaki Hajiya Fati ta ce, "Haba Fatima, kamar ba a riga an zama ɗaya ba. Wallahi tamkar ƙanwata na ɗauki Batula, ko ba ku yarda da irin riƙon da nake mata ba ne?" A'a wallahi ko ɗaya, kakar mace ta dage akan sai dai ta koma wajenta ta zauna, sai hakan ya fi sirri. To sai ku bari a gama shari'a nan kafin ta koma can. Dan Allah ki bari ta koma can. A'a Fatima, ku bari a gama shari'a nan, zamanta a gidana ne zai saka Yaya Umar ya samu duk wani abu da yake so daga wajenta da ya danganci shaida, amma yanzu ta yi nesa da matsala. Ki bari zan je na samu kakar taku na mata bayani, na san za ta fahimce ni. Duk da inda suka bullo wa Hajiya Fati sai ta bauɗe, don har sai da Adda Maryam ita ma ta dage Batula ba za ta koma ba.
Dagewar da ta yi akan sai dai su je wajen kakar tasu ta roƙe ta akan ta bar Batula ta zauna a wajenta, ya sa suka haƙura. Ita ma Batulan tana ji tana gani suka koma da Hajiya Fati gidanta. Baffan ma sai daga windo ta hango shi an sa masa oxygen, Inno tana daga gefensa tana jin carbi. Yanda ta ga iyayenta ya sa ta yi ta kuka har suka isa gidan Hajiya Fati. Da isarsu suka samu Alhaji Bagana a zaune a falo, wani irin kallon ƙasa-ƙasa ya yi wa Batula, inda gaban Batula ya yanke ya faɗi ta yi ɗaki da sauri. Hajiya Fati ta zube akan kujera. Kamar bai damu da ya san mai ake ciki ba, sai da Hajiya Fati ta ci abinci ta huta ta hau bashi labarin duk yadda suka yi a kotu. Inda ya taɓa baki yana, "Zaki sha kunya Hajiya, gwara ki cire hannunki a kes ɗin nan. Wallahi yarinyar nan bata da gaskiya. Amma tun da kin dage, Allah ya ba da sa'a." Kukan da na yi ne ya haddasa min ciwon kai, sai da Hajiya Fati ta matsa min na ci abinci na sha magani. Wajen 12 na dare na ɗauki wayata na fara kiran layin yaro. Ina jin zuciyata na wani irin tururi da ƙiyayyarsa. Miss call uku na masa kafin ya ɗaga yana, "Anya ba mafarki nake ba, mai niƙab ke ce kike kira na haka da daddaren nan, lafiya kuwa? Kar fa ki ja min ɗauri a wajen mijinki." Ya ce yana dariya ƙasa-ƙasa. Wani abu na ji ya tsaya min a makoshi, zuciyata na wani irin zafi da mungun tsanarsa. Da a ce zan iya ganin sa a gabana, ba abin da zai hana ni lima masa wuƙa, ya ci amanata. Ban taɓa tunanin zai tozarta ni ya wulaƙanta ni haka ba. Na ba shi yarda da amana, ashe mayaudari ne, munafiki. Ya kika yi shiru ne, ko kira na kika yi don ki ji muryata? Yaro, Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe maka ba cin amanar da kai min. Insha Allahu sai ka wulaƙanta a gidan duniya, ka tozarta kamar yadda ka wulaƙanta ni, ka tozarta ni, ka ci amanata. Ka haɗa baki da ƙawaye na ka ɗauki hoton tsiraici na, ka ɗauke ni a halin da bai dace ba, ka ba tare da sani na ba ka tura musu don kai ka wulaƙanta ni. Allah ya isa tsakanina da kai. Batula kenan, kin san gwano baya jin warin jikinsa. Ke har kina da bakin da zaki ce na munafurce ki, na ci amanar ki? Batula, bayan amanar mutane da kika ji kika tozarta mutane da yawa, na so kiran nan da kika min kalamai masu daɗi kika min. Kika nemi yafiyata akan abin da kika manta, kila na goge duk wani abu da ya shafi hotonki ko videos ɗinki a system ɗina da wayata. Amma tun da har kika min kalamai marasa daɗi baki nema min shirya a wajen Allah ba, kika ringa jawo min tsinuwa. Ina kashe wayar nan zan ɗora bidiyo ɗinki akan YouTube, ki ji yadda zafin cin amana yake. Ki ji yadda ake ji idan aka tozarta mutum. Batula, kallon ki kawai nake don komai naki a tafin hannuna yake. Talauci da rashin aikin yi ya jefa ni a cikin irin wannan halin da na tsinci kaina, na haɗa alhazawa da 'yan mata. Ina samun 'yan canjin da zan kula da ƙannena da mahaifiyata, ba wanda ya san irin sana'ar da nake yi. Kyamata ta a bainar jama'a bai ishe ki ba, sai kin samu ƙanwata kin faɗa mata abin da nake yi a ɓoye. Sanadin haka mahaifiyata ta ce ta yafe ni bayan cin amanar nan da kika min, har kina da bakin cewa na ci amanar ki Batula. Ke a rayuwarki burin ki ki bankaɗa sirrin abin da mutum ke yi a ɓoye. Batula, baki ga komai ba sai zaman garin nan ya gagare ki. Tun da ya fara magana jikina ya ɗauki mungun rawa, gumi na tsiyayo min. Tabbas na tuna ranar da na fara ganin ƙanwar yaro a makarantar mu. Muna wajen cin abinci, mun ma gama cin abinci, muna zaune ne kawai don ba mu da lecture sai ƙarfe 3. Salma tana gefe da saurayinta kamar za su shige jikin juna suna hira. Nazima, Hibbani da Safiya wata 'yar ajin mu muna zaune, ina daga gefensu ina kalle-kallen da na saba na ganin abin da mutane suka yi da ba daidai ba, su kuma suna kallo a wayar Hibba. Shigowar motar yaro in speed ga kiɗa na tashi a motar yasa duk muka mayar da hankalinmu wajensa. Baƙo ne kawai zai ce bai san yadda yaro ke shigowa makarantar in speed da kiɗa ba. Ko jiya shi ya maida ni gida bayan na je wajen wani da ya haɗa ni da shi akan yana ba da kuɗi, ko da na je ƙiris ya rage ya min fyaɗe. Gashi bai bani kuɗin arziki ba, haka ne yasa na ce masa ba zan sake zuwa wajensa ba. Bacin ran da na shiga yasa yaro ya yi ta rarrashi na ya dawo da ni gida. Ba mu ɗauke idonmu daga kan motar ba har ya fito daga motar fuskarsa ɗauke da murmushi. Ɗaya ɓarin ma aka buɗe, wata budurwar ta fito ita ma sanye da hijabinta har ƙasa. Kallo ɗaya za ka mata ka san ƙanwarsa ce don kamar su ɗaya har siranta da tsayin da ɗan doguwar fuskar. Wajenmu ya nufo tana biye da shi a baya, ko kallon inda nake bai yi ba, kamar yadda na ce masa kar ya rinƙa kula ni a cikin jama'a.
Ko da ya iso ni ma ɗauke kaina ne na haɗare, ya jawo kujera ya zauna a gefen sa. Hibba da suka hau tsokanarsa da wacce Salaha ya samu haka. Inda ya ce musu, ƙanwata ce fa, kun ganta Salaha ko? Kai aiko Salaha, wallahi wannan dogon hijabi haka yaro, ashe kana da ƙanwa ustaziya. Hibba ta ce cikin tsokana, dariya yaro yayi yana, wallahi duk gidan salihai ne, ni ne dai kin gane ai. Amma wannan kanwar tawa Rahama ustaziya ce dan tana koyarwa ma a Islamiya. Kin ga ƙarshen salihanta ta kenan. Ai kuwa malama ce, ka ce ita ma tana wa'azi kamar mai niƙaf ƙawar mu, a gaskiya ya kamata haɗa su ƙawance. Cewar Nazima cikin tsokana, ita kuwa ƙanwar tasa kanta a sunkuye, murmushi kawai take, ita ma tana daga gefe a zaune kanta a sunkuye. Ni kuwa kallonta kawai nake ina tunanin ƙarya ne, ba wata ustaziya wacce ƙila yanda nake abuna a ɓoye haka take yi. Ta ya ma ƙanwar yaro za ta zama ustaziya? Makarantar mu za ta fara ne? A'a, mun je wani gaisuwa ne, na ce bari mu biyo, akwai saƙon da nake so na karɓa a wajen Idris. Ina ma ta kiransa wallahi bai ɗauka ba, bari na je ajin su na karɓa. Yaro ya ce tare da miƙewa, bai kalle ni ba kamar yadda ban kalle shi ba. Bari na je na dawo Rahama, ya idan Allah nuna min masallaci na yi sallah kafin ka dawo. Yana ƙoƙarin magana na miƙe ina taso mu je, ni ma sallah zan yi. A'a, ka ga salihai yaro ka kawo wa mai niƙab ƙawa fa. Salma ta ce cikin tsokana, yaro bai ce komai ba. Ya kalli ƙanwar ta sai na ku je ku yi sallar, kafin nan na ma karɓo saƙon sai na maida ki gida. Kai ta gyaɗa masa muka ɗau hanyar masallaci. Ina jin su Hibba na tsokana ta da na yi ƙawa ustaziya, ko kallon su ban yi ba. Har muka ɓace wa ganin su. Har muka isa wajen famfo muka ɗaura alwala, ba mu ce wa juna komai ba, muka shiga masallaci muka yi sallah. Ko da muka idar, satar kallonta na rinƙa yi tana ƙirga yatsunta a ɗan karantar da na mata tana da ilimin addini. Sai dai ban yarda ba ta da wani ɓoyayyen hali ba. Ni ma ƙirga yatsuna na riƙa yi har ta shafa ta jiyo, muka haɗa ido na sakar mata murmushi, ni ma na shafa. Ganin tana ƙoƙarin miƙa na ce, don Allah da gaske ke ƙanwar yaro ce? Murmushi ta yi ta ce, iyayana ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, kakarmu ce take kiransa da yaro tun yana ƙarami, shine har girmansa sunan ya bi shi, sunansa Muktar. Allah mai iko, yanzu dan Allah yaro yayanki ne? Eh, lafiya ko kike tambaya? To abin ne da mamaki, dan ke dai ana ganin ki an gana tsatsiya kamala, amma yayanki kam sai dai ku taya shi da addu'a, wallahi ba shi da halaye masu kyau sam. Kan makarantar nan ba wanda bai san halinsa ba, na san kalmomi na za su miki nauyi. Amma faɗan shine zai saka a ceto shi daga halaka. Kin san ko yayanki ba shi da aikin da ya wuce hada 'yan mata da alhazawa don kawai ya samu kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce cikin razanar tashin hankali na gani kiri-kiri a fuskar ta, sai salati take tana, kina nufin kawali kenan wanda tasilarsa ake aikata zina, sana'ar da yaya yake yi kenan?
Ban faɗa miki dan wani abu ba, sai dan na san ke ‘yar uwarsa ce. Idan kika lura ko magana ba ma yi da shi, saboda wannan halin nasa kowa ya sani, ƙila ku ne ba ku sani ba. Amma dan Allah ba na so kowa ya sani, ko shi ba na so ya san a wajena kika ji. Don Allah dan Annabi ku dai taya shi da addu'a, kuna masa nasiha yanda ba zai gane ba. Daga ganin ki kina da ilimi, zaki iya riƙe amana, wannan tsakani na da ke ne. Hankalin da kike da shi yasa na yanke gaya miki, dan Allah kar ki gaya masa. Kuka kawai take, da ƙyar na samu ta goge hawayenta, ta min alƙawarin ba za ta faɗa masa ba. Ta rinƙa min godiya, ta so karɓar lambata na hana ta saboda ina gudun yaro ya ga lambata a wayarta. Ashe ba ta riƙe amana ba, sai da ta faɗa wa yaro. Tunanin da na tafi yasa ban san ma ya kashe wayar ba, ta suɓuce daga hannuna. Jikina rawa kawai yake, ina jin wani sabon tashin hankali na rufe ni. Idan har da gaske yaro ya san na masa haka, na tona sirrinsa a wajen ƙanwarsa, ba yanda za a yi ma bai rama abin da na masa ba. Ba inda baya rawa a jikina, wayar na sake ɗauka na fara kiran yaro, amma firigi ɗaukar wayata. Ina tsoron ya aikata abin da ya ce, ina tsoron ya watsa ni duniya. Ban taɓa jin na tsana kaina da halina ba sai irin wannan lokacin. A baya ban ɗauke shi a bakin komai ba, hasali ma halin nawa burge ni yake, in ga ina tona asirin wani. Ni kuma mutane su yi ta ganin kyawun halina. Na taso da wannan mummunar ɗabi'ar tun ina ƙarama, ko in noce ta yi abu a ɓoye sai na faɗa wa Baffa idan ya dawo. Shi kuma jin daɗin hakan yasa yake ja na a jiki har ya rinka tambaya ta yau mai aka yi da bana nan. Yana bani alewa zan hau zuba, Inno takan yi mamakin yadda ake yi yake sanin abubuwa.
Kuma ko kaɗan bata taɓa zargina ba, har girma na na saba. Ko yayyena ne suka yi abu sai na faɗa wa Baffa a ɓoye. Yau ga halina ya jaza min masifa, abin da yake bani mamaki. Ban san tun yaushe yaro ya san da abin da na masa ba. Kuka kawai nake ina tunanin tarin matsalar da ke gabana. Ga kes ɗin ni da Mahmud, ga hotuna na da nake tsoron a watsa a duniya, ga Alhaji Bagana a gefe shi ma da nashi barazanar. Ga Baffa a kwance a asibiti, ga shaidar da nake so na samu kafin ranar kotun da wani zan ji a rayuwata. Kaina wani irin ciwo ya rinƙa min, haka ne yasa na gida ina kallon silin ɗin ɗakin. Ina tunanin ta ina zan fara, don har yaro ya watsa hotuna na, na san iya wannan zai saka Muhammad ya samu shaidar da zai kada ni a kotu. Waɗanda duk ba su san abin da ya faru ba sai sun san mai nake aikatawa a ɓoye. Ya zan yi idan Hajiya Fati ta gano wanda na fi mu'amala da shi kafin aure ta hanyar banza mijinta ne? Motsin da Nana ta fara yi tana neman yin kuka sa na ɗauke ta na fara shayar da ita. Allah da ya rufa min asiri ba ta da rigima sosai. Hajiya Fati, a gaskiya Alhaji ka yi haƙuri, ba zan iya abin da kake so ba, kai ma ka san koya na kwatanta amai nake yi. Ko faɗar da kai yanzu wallahi yawo har na fara taruwa a bakina. Dan Allah ka yi haƙuri, ka yi yanda ka saba, ko awa nawa ne zan jure. Ni dai idan ba za ki sha min ba ki yi baccin ki kawai, na haƙura. Alhaji Bagana ya ce tare da juyawa Hajiya Fati baya. Hajiya Fati ko duk inda ta kai ga ta daure don ta masa abin da yake so kasawa ta yi. Duk yanda ta so ta shawo kansa ya samu nutsuwar ture ta yi, don ko ya kwanta da ita baya jin zai samu gamsuwar da yake so ya samu. Kamar yadda idan aka sha masa uwar gidansa ce kawai take kwatantawa. Shi ma san ba wani gamsuwa yake ba, don ita da ƙarfi take, har wani zubin sai ya ji kamar cizonsa take yi. Mai bi mata ita ma halinta ɗaya da Hajiya Fati, wai ƙyanƙyami suke. Tsaki ya yi ta jerawa har barci ya yi awon gaba da Hajiya Fati da sai mun sharinta ya ji. Shi kam ko kaɗan bacci bai kawo masa ziyara ba, sai juye-juye yake tuna yana inuwa ɗaya da Batula da ta bala'in ƙwarewa a gamsar da shi ko da hannu ko da baki ko ta ƙirji ko ta cinya, isa ya ji tsigar jikinsa ta tashi. Leƙa fuskar Hajiya Fati ya kafin ya miƙe a hankali ya bar ɗakin, daga shi sai gajeren wando ba ko riga a jikinsa. Yana zuwa ɗakin Batula ya tura a hankali ya shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da na ce da ƙarfi, na mamanta dare yayi. Ganin Alhaji Bagana a ɗaki na ba ko kaya a jikinsa ya bala'in ɗaga min hankali. Saura ƙiris na danna Nana a garin miƙewa tsaye. Alhaji, mai kake nema a wajena? Alhaji, mai yasa kake min haka? Mai na maka dan Allah da kake son ɗaga min hankali? Alhaji, wai me yake damun ka ne? Nan gidan matarka ne fa, idan ta fito ta kama ka a ɗaki na fa mai zaka ce mata? Alhaji, ka bar ni na ji da iya masifar da nake ciki mana. Dan Allah mai kake so da ni? Yanzu duk bana gane mai kike cewa, ki zo ki min dabaru kawai na samu natsuwa, ba abin da ya shafe ki da duk abin da zai biyo baya. Uban da yasa kika hana ni kanki kika ba wani dan iska, ki daina bata min lokaci. Da Allah ki matso, ai ba amfani dai na ce zan yi da ke ba, dabarun da kika saba za ki min. Wallahi ba zan yi ba, sai dai duk abin da za ka yi kai. Yau dabarun da nake yi shi ya jefa ni a masifa, har yaro ya ɗauki hoto na yana min barazana akan zai watsa. Ka je ka ji da tashin hankalin da kai ma za ka shiga. Duk duk hotuna na da aka ɗauka tsirara, kai ma haka yaro ya ɗauka tsirara, ga fuskar kanan baro-baro. Watsuwar hotunan na nufin tonon asirinka ga iyalinka, ‘yan uwanka, abokanan kasuwancinka, komai ma naka. Da yan yayanka ka ijiye jin daɗin mintuna da za ka ji, ka ji da iya bala'in da ke tunkaro ka. Ko shigowar nan da kai ka tarar da ni da yaron na gama waya, ya kuma rantse sai ya ɗora hotunan mu a YouTube. Daga yanda Alhaji Bagana ya zaro ido cikin tashin hankali ya sa na ji sanyi a zuciyata. Na san wannan kawai zai saka ya sakar min mara ne fitsari. Kina nufin yaro hotunan mu ya ɗauka ba tare da mun sani ba? I, abin da nake nufi kenan, gwara ka gaggauta kiransa. Jiki na rawa yi waje, ni kuwa na nufi wajen ƙofa na kulle da sauri. Don tashin hankali ya sa na manta ban kulle ba. Alhaji Bagana ko yana komawa ɗakin wayar sai ɗauka yi waje tare da nemo lambar yaro ya hau kiransa a waya. Yana dab da tsinkewa ya ji yaro ya ɗauki wayar yana, mai gida, Allah ya sa lafiya. Yaro, da gaske ne kana da hotuna na a wayar ka da ba su dace ba? Ka ce kuma za ka watsa hotunan ni da Batula a duniya kowa ya san me muke yi a ɓoye?
A'a mai gida, Batula kawai zan watsa hotunan ta, ni ba ni da hoton ka ba zan maka haka ba mai gida, ita ma kanta Batula laifi ta min, shi yasa zan watsa hotunan nata. A'a, kar ka yi haka yaro, idan har kana da hotunan Batula na san kana da nawa. Yaro, yanzu abin da zaka min kenan, ka ɗauki hotuna na ba tare da na sani ba? Ba da kai kaɗai Batula ke mu'amalar ba mai gida, kar ka damu, ba ni da hotunan ka, na Batula kawai nake da shi. Yaro, ko mai ta maka ka yi haƙuri, kar ka yaɗa hotunan ta, zan baka duk abin da kake so. Dan ni na san idan har hoton ta ya fita wata rana zan iya maka ba daidai ba. Ka watsa nawa hotunan. Kar ka manta, yarda ce ta saka na jawo ka jikina, idan zan yi abubuwa na nake saka ka yi min komai. Ba kai kaɗai Batula ta yi wa laifi ba, ni kaina ta min, amma a yanzu tana girbar abubuwan da ta shuka, aurenta ya mutu sanadin aure da ciki. Ko a mafarki aka ce min yarinyar nan za ta iya ba wani kanta, ƙaryatawa zan yi, sai gashi ta ba wani ɗan iska kanta bayan duk uban kuɗin da nake kashe mata. Ka bar ta ta ji da iya masifar da ke gabanta, ka ji yaro? Mai gida, banda ka sa baki da na watsa hotunan ta ta ji kwatankwacin abin da na ji da ta zama silar tonon asiri na, amma ba komai mai gida, ba zan watsa ba. Turo min account ɗinka na saka maka wani abu, ka goge duk hotunan a wayarka. Ba ita kaɗai ba, duk wanda kake da hotonsa da bai dace ba ka goge, idan har ka tura wasu ma ka neme su ka goge, kaji. An gama mai gida, yanzu zan goge. Kashe wayar Alhaji Bagana ya koma ciki tare da shigewa ɗakinsa, har yanzu gani yake kamar yaro zai iya yaɗa hotunan nasu. Batula sai da asuba bacci ya awon gaba da ni mai cike da fargaba da tashin hankali. Hajiya Fati ce tsaye a kaina na ci abinci, ta yi wa Nana wanka. Girkin Hajiya Fati na kusan sawa na yi kuka, ko Adda Maryam bana jin za ta min abin da Hajiya Fati take min. Duk a tunaninta saboda kes ɗin ni da Muhammad nake daga hankalina. Bata san fargabar nake a watsa hotuna na ba. Baki ta rinka bani tana kwantar min da hankali, inda har sai da ta kai da ta kira Barista Umar akan ya zo tun yanzu mu fara tunanin yadda za mu yi wajen samun nasara. Tabbacin da ya ba mu akan in dai na san bayan Muhammad ba wanda ya sani, ƙarshen dai shari'a NDA za a yi dole, ta nan kawai za a gane Muhammad shine mahaifin Nana. Wannan maganar ta kwantar min da hankali, haka ne yasa da muka keɓe da Barista Umar ban ɓoye masa komai game da rayuwar da na yi a baya ba. Na sake ba shi labarin duk yadda muka yi da Mahmud.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko ni ma ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shuƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, Shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba. Suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban. Suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.